Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Matar Nasir, wallafar Aisha Altu. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Hajja ta gama faɗa wa Nasir dukkan abubuwan da take buƙata, nan ya tashi ya miƙe jiki a sanyaye, yana jan kafa ya dafe kansa da ke barazanar tsagewa gida biyu. Jiri yake gani, shi yasa ya dinga haɗa hanya kafin ya iya fita daga ɗakin. Dukkaninsu da kallo suka bi shi, barin ma Hajja, wacce ta faɗa jikin Malam Ibrahim ta fashe da kuka tana faɗin, "Malam, kalli abin da Nasir ya jawo kansa. Sanda nake wa Nasir ba zai hana na kwato wa Jalila haƙƙinta ba, ko da hakan zai saka na rasa Nasir ne har abada. Farin cikin Jalila a koda yaushe shine nawa," ta faɗa tana kuka. Shi ko Malam Ibrahim ya riƙo ta yana lallashinta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Jalila da ta gama jin komai ta juya ta koma cikin ɗaki, ta faɗa bisa gado tana kuka, tunaninta wani irin soyayya ne tsakanin uwa da ‘ya. Ta fi kowa sanin girman wannan soyayyar da kuma girman soyayyar da Hajja ke wa Nasir. Amma yau dalilinta Hajja ta rufe ido ta ci zarafin ɗanta mafi soyuwa a zuciyarta saboda farin cikinta. Wace irin zuciya ce Hajja take da shi? A duk duniya ba kamar Hajja a karamci da kima. Kuka take sosai cikin tunanin mafita da makomarta. Gefe ɗaya na zuciyarta na faɗin, "Anya Jalila, kin saka wa Hajja abin da ta yi miki a rayuwa kuwa? Ta yarda za ki ƙi gudan jininta saboda wani dalilin da laifinki ne?" Shiko Nasir ya daɗe yana zaune a cikin mota yana kuka, ga ciwon kai mai tsanani da ya kama shi. Kalaman Hajja kaɗai suke masa amsa kuwa a cikin kunnuwansa. Kansa ya dafe yana kiran sunan Allah. Cikin ransa yana tunanin idan ya saki Jalila mutuwa zai yi, idan kuma ya ƙi sakinta Hajja za ta tsine masa, rayuwarsa za ta lalace, to ina mafita, wajen wa zai je? Ba shi da kowa sai Jabir, shi kuma ba zai saurare shi ba. Haka ma Nura, dukkaninsu sun yi fushi da shi. Wata zuciyar ta ce wajen Alhaji Badamasi mana, shine zai iya shawo kan komai. Tuna hakan da yayi yasa ya ji ƙarfin jiki, da sauri ya saka seat belt. Ya tada motar ya bar ƙofar gidan da gudu, yana jin kansa kamar zai rabe biyu. Amma haka ya daure yana tuƙi cike da ƙarfin zuciya. Ya yarda zai gaya wa baban Safina komai in dai zai taimake shi ya shawo masa kan Hajja ta janye maganar sakin Jalila. Cike da tashin hankali Nasir ya fita daga garin Gwarzo, gashi kansa na ciwo, ƙirjinsa yana masa bala'in zafi. A haka da ƙyar ya samu ya isa Kano, gidan Alhaji Badamasi Canji. Ya faka motarsa ya fito a hankali ya shiga cikin gidan. Ko da ya shiga, Hajiya Sahura na zaune a falo ita kaɗai tana kallo. A halin da ta gan shi ne ya sa ta miƙe a ruɗe lokaci ɗaya tana tambayar sa, "Nasir, lafiya kuwa? Wani abin ne ya faru a Gwarzon?" Ya dago a hankali yana faɗin, "A'a, babu komai momi. Don Allah Abba na nan?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "Abba baya nan Nasir, ya shiga kasuwa." Gida fe ƙirjinsa da ke masa mugun raɗaɗi yana numfarfashi ya ce, "Don Allah ki kira min shi, na zo ne ina son ganinsa." Ya faɗa lokaci ɗaya yana faɗawa kan kujera tare da sakin numfashi haɗi da ajiyar zuciya ya ce, "Momi, don Allah ba ni ruwa." A kiɗime Hajiya Sahura ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana kwala wa Safina kira tana faɗin, "Safina, maza ki kawo wa Nasir ruwa, yi sauri maza ki kawo." Tana gama faɗa ta shiga ɗaki da sauri ta ɗauki waya ta kira Alhaji Badamasi Canji tana haki ta ce, "Alhaji, ka zo gida, ga Nasir ya zo kamar yana cikin tashin hankali kuma yanayinsa kamar bai da lafiya ne." Ta faɗa a ruɗe tana sauke numfashi. Da sauri Alhaji Badamasi Canji ya amsa yana faɗin, "Okay, ga nan zuwa Hajiya, yanzu nan zan ƙaraso." Ita kuma ta fito daga ɗakin ta dawo falo. Safina ko da ta kawo masa ruwan ya karɓa, hannunsa na rawa ya sha, ya miƙa mata kofin, sannan ya dafe kai ya jingina da jikin kujera yana jin wani raɗaɗi da mugun zafi a cikin ransa. Yana cikin wannan halin sai ga Alhaji Badamasi Canji ya shigo. Yana ganin sa ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "Nasir, lafiya? Menene ya faru? Hankalina ya tashi, ina fatan ba wani abu ba ne ya faru da Malam Ibrahim ko Hajja ko kuma Safinan, dukkaninku kuna nan lafiya?" Bai ce masa komai ba, kawai ya zube a gaban Alhaji Badamasi Canji yana kuka yake faɗin, "Abba, ka taimaka min, kai ne kaɗai zaka iya dawo min da farin ciki na."
Na yarda zan gaya maka dukkan abin da na aikata, amma don Allah kada ka bari su Hajja su raba ni da Jalila, ya faɗa yana kuka riris kamar wani ƙaramin yaro. Da mamaki Alhaji Badamasi Canji ya ce, "Jalila? Ban gane ba, daman ba Jalilan tana zaune a gidanka Bauchi ba, ko ta bar Bauchin ne?" Cikin muryar kuka ya ce, "Ai tun bayan da na sa ta a makaranta ban ƙara sanin labarinta ba." Nan ya kwashe labarin komai da abin da ya faru gaba ɗaya ya gaya masa. A hankali Alhaji Badamasi Canji ya ɗago shi suka zauna a kan kujera, ita ma Hajiya Sahura ta zauna. Gaba ɗayansu suka saka salati suna salallami. Alhaji Badamasi Canji ya ce, "Eh lallai Nasiru, ai Nasiru ban zata haka kake ba. Ka ɓata wayanka, ashe daman duk tsawon wannan lokacin abin da kake aikatawa kenan. Iyayenka suna zargin ƙila ma mu ne muke ziga 'yarmu ta janye ka baka wa iyayenka biyayya saboda asara. Ka bani kunya Nasiru, wallahi ka bani kunya." Yana kuka ya ce, "Ba haka bane Abba." Alhaji Badamasi Canji ya ce, "Rufe min baki, ita Safinan ba kai kake aurenta ba? Duk wannan abin da yake faruwa laifinka ne, ba laifin kowa ba ne, sakarai kawai." Hajiya Sahura ta dube shi cike da takaici ta ce, "Tsakani har ga Allah Alhaji, duk da laifin Safa akwai laifin 'yar iskar yarinyar nan Safina, ita ma ya kamata a ci mutuncinta." Ya ce, "Dolenta ma kuwa." Nan da nan ya zaro wayarsa daga aljihu ya kira ta, tana ɗauka ta shiga gaishe shi, ya dakatar da ita da faɗin, "Ba gaisuwar ki zan amsa ba, ko me kike yi yanzu nan ki haɗa kayanki ki zo tasha ki shiga mota ki zo Kano." Daga can ɓangaren Safna ta ce, "Abba, Nasir fa baya nan." Ya ce, "Ina ruwanki da baya nan, ga Nasir ɗin yanzu a gabana. Maza maza ki hayo mota ki zo Kano, ina jiran ki." Yana gama faɗa kawai ya kashe wayar. Nan take hankalin Safna ya tashi, ta ɗora hannu a ka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa ne? Allah dai ya sa ba wani abu ne ya faru ba." Ta miƙe dandanan ta shirya jakarta, ta ɗauki wayarta, ta fita ta kulle gidan, ta shiga taxi ya kai ta tasha ta hau mota. Shi kuma Nasir can ya tasa Alhaji Badamasi Canji a gaba yana ta kuka. Shi kuwa Alhaji Badamasi faɗa yake ta yi masa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Suka haɗu da Hajiya Sahura suka yi masa wankin babban bargo. Da ƙyar Nasir ya iya tashi lokacin da aka kira sallah suka fita masallaci suka yi sallah. Da suka dawo ya shiga ɗakin da suka zauna shi da Jabir inda suke sauka yanzu idan suka zo. Yana shiga ya kwanta ya ɗaga kansa sama yana tunanin abubuwan da ya dinga aikata wa Jalila da iyayensa a baya yana hawaye. Tabbas ya san dukkan abin da ya faru shine ya jawo wa kansa komai. Amma tun farko me ya hana shi karɓar Jalila a matsayin matarsa? Menene ya shiga kansa ne? Me yasa bai taɓa kawowa a ransa wata rana za ta waye ba? Me yasa kawai ya ɗauka a haka za ta dawwama a cikin ƙazanta da gidadanci da rashin ilimi, ba za ta taɓa wayewa ba har ƙarshen rayuwarta? To wai ma menene abin ƙyamata a jikinta? To ai ko da ya san Jalila dama can kyakkyawa ce ba mummuna ba ce, gaskiya kuwa ya so ya tafka babban kuskure a rayuwarsa, wanda da ya yi gangancin sakin Jalila tun lokacin da Safna ta bashi muguwar shawara, da kuwa duk sanda ya tuna sai ya ji ya tsani kansa, mummunar tsana mafi muni. Dan sai ya ji kamar ya kashe kansa saboda baƙin ciki da takaici. Safna bata iso ba sai bayan magariba, ko da ta iso Hajiya Sahura bata ce mata komai ba, sai ta ci abinci ta yi wanka ta huta, sannan aka kira su falon Alhaji Badamasi Canji. Dukkaninsu ya haɗa su ya ci ubansu. Ya ci wa Safna mutunci, ya yi mata fata-fata, ya ce, "Ashe baki da mutunci? Har ke ce da ikon da zaki gindaya komai? Ke ashe baki cika mace ta gari macen arziki ba? Idan har Nasir kika ga zai kauce hanya ba za ki iya dawo da shi hanya daidai ba, amma har ki zauna ku taru ku ci zarafin Jalila, kar ki manta ke ce bare Jalila 'yar uwarsa ce. Duk wannan lokacin iyayenta suka yi kawaici, wallahi tallahi ban taba jin kunya irin kunyar da na ji a yau ba. Nasir da Safna kun bani kunya, kun kunyata na idan Malam Ibrahim. Me zan je na ce wa iyayenta? Me zan je in ce mata ita ma? Wallahi kun yi bala'in bani kunya." Safna na kuka ta ce, "Abba, ba laifina bane. Wallahi Nasir ne ya ce min shi bai taɓa." Ya ce, "Rufe min baki sakarya kawai, bai taɓa santa ba? To ai gashi nan yanzu yana nema ya mutu saboda santa. Kuma wallahi idan kika sake magana sai na yi fata-fata da ke, wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Daga ke har shi ɗin ai sakarkaru ne waɗanda ba su san mutuncin kansu ba. Wallahi da na san da wannan labarin sai na sa ya sake ki, sai dai ya zauna shi shi kaɗai." Nan ya yi musu kace-kace ya ce shi Nasir ɗin ya wuce ya je ya kwanta, ita ma Safnan ta je ta kwanta. Gobe idan Allah ya kai mu tun safe su duka za su wuce Gwarzo a je a yi magana. Aiko dukkaninsu a ranar daga Safna har Nasir ɗin yadda suka ga safiya haka suka ga dare. Gari na wayewa karyawa kawai aka yi aka ɗauki mota. Alhaji Badamasi Canji da Hajiya Sahura da Safna da Nasir suka ɗauki hanyar Gwarzo.
Nasir kuwa daman ya kwana biyu bai jin daɗi, zazzaɓi da ciwon kai ne ke damunsa. Yau ko da ya tashi da safe gashi nan ne kawai sukuku, amma gaba ɗaya a jikinsa babu daɗi, baya jin daɗin komai, kawai daurewa yake yi. Lokacin da suka isa Gwarzo sun iske Malam Ibrahim baya nan, ya fita. Suka shiga cikin gida. Bayan sun gaggaisa, Haji ta ce ya shiga cikin gari ne baya nan, amma bari ta kira shi a waya. Ta faɗa tana nuna musu kujeru, ta ce, "Ku zauna mana Hajiya, bari na kira shi." Ta faɗa tana juyawa ta shiga ɗakin Jalila ta kira ta, ta sa ta kawo musu ruwa da lemu kafin ita kuma ta shiga ɗakin ta ta ɗauki waya ta kira Malam Ibrahim. Jalila ta fito a nutse ta shiga kicin ta ɗauko ruwa da juice da kofuna ta jera a tire. Ta zo ta durƙusa ta ajiye a gabansu tana gaishe su cike da ladabi. Tunda Jalila ta fito daga kicin ɗin, Safna ta ƙure ta da ido tana ƙare mata kallo. Yayin da lokaci guda ta saki baki buɗe tana gwalo idanu har kamar za su faɗo ƙasa saboda kallon Jalila da mamakinta. Inda a gefe ɗaya na zuciyarta kuwa gabaki ɗaya ke cike da wasuwasi da tsantsar al'ajabi. A ranta ta ce, ba dai Jalila ce ta zama haka ba. Kai ina, ƙarya ne wannan, ƙarya ne. Wannan haɗaɗɗiyar yarinyar ita ce Jalila? Wallahi ƙarya ne. Can dai suka roro wata wayayyiya saboda su ɗaga wa Di hankali, shine suka ce ita ce Jalila. Amma ina Jalila ta san ta haɗa kanta da wannan yarinyar balle har ta zama ita? Safna ta sake gyara zama tana ci gaba da kallon Jalila kafin ta ɗauke kai lokaci ɗaya tana faɗin, me ma zan kalla ya burge ni a jikinta, ni da nake da abin kallo a gurin wasu? Ta faɗa tana ɗauke kai. Maimakon ta ɗauke kanta ta haƙura ta kauda idanta akan Jalila, amma sai ta kasa, ta sake kafe ta da ido kamar mai son gano ta inda za ta ƙara tabbatar da Jalila ce. Nasir shi ma ya tsira mata ido sai kallonta suke yi. Alhaji Badamasi Canji yana ta sa mata albarka tare da Hajiya Sahura. Ita ko Safna sai sun koyar da kai take saboda kunya, tana ƙara kallonta da gefen ido har Jalila ta wuce ta koma ɗaki. Nasir kuwa kai na duke ya kasa ɗagowa. Hajja ta zo suka gaisa, sai ga Malam Ibrahim shi ma da fara'a suka gaggaisa. Nan Alhaji Badamasi Canji bayan sun gaisa ya gyara zama yana kallon Malam Ibrahim ya ce, dalilin zuwa na, na zo ne in baku haƙuri Malam Ibrahim da Hajja. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku gafarce ni. Ashe duk iya tsawon lokacin nan abin da ke faruwa kenan ban taɓa ji ba, kuma babu wanda ya taɓa gaya mun. Tsakani ga Allah ban ji daɗi ba, wallahi ban sani ba, ban da labarin abin da ke faruwa. Wallahi duk abin da ke faruwa ba laifin kowa ba ne, laifin Nasir ne, inda ita kuma matarsa Safna take ɗaure masa gindi suna iskancin da suka ga dama. Wallahi inda na ji labari da ita kanta Safnan sai na sa ya sake ta, sakarya kawai. Ai na yi masa faɗa, na masa fata-fata, amma dan Allah wannan hukuncin Hajja da kika yanke zan roƙi alfarma, dan Allah dan san ki da Annabi ki janye shi. Hajja ta ce ni ba zan iya janye hukunci na ba, saboda farin cikin Jalila shine farin ciki na. A kira Jalila, in dai ta yarda za ta zauna da Nasiru to zan haƙura ya zauna da ita, amma matuƙar bata yarda ba wallahi na rantse da Allah sai ya bata takardar sakinta ko zai mutu. Ta faɗa cikin ƙara tabbatar da maganarta kafin ta tashi ta shiga ɗakin Jalila ta kira ta suka fito tare suka zauna. Jalila ta sunkuyar da kai, Alhaji Badamasi Canji ya ɗago ya kalle ta cikin murmushi ya ce, Jalila, na kira ki ne don na tambaye ki kuma ina so ki gaya min tsakaninki da Allah, shin kina buƙatar ki sake zama da Nasir a matsayinsa na mijinki ko kina buƙatar ya sauwaƙe miki? Ta dago a hankali ta kalli Hajja, ta kalli Malam Ibrahim, sannan ta juya ta kalli Nasir, ta tuna duk irin abubuwan da ya dinga yi mata, kawai sai ta girgiza kai tana kuka, ta ja da baya baya tana faɗin, wallahi Abba a'a, ya Nasir baya so na, ya ce da bakinsa baya ƙaunata, ni ba ajinsa bace, ban dace da shi ba, Anti Safina ce ta dace da shi, saboda haka ya ci gaba da zama tare da ita, ni ya bani takardar saki na, na samu wanda zan aura daidai da rayuwata. Tana gama faɗar haka ta tashi ta yi wucewarta. Cike da tashin hankali Nasir ya duka a gaban Alhaji Badamasi Canji ya riƙe kafarsa cikin kuka yana faɗin, don Allah Abba ka taimake ni. Ya ce, to wani ƙoƙari zan yi kuma Nasir? Takardar ta kawai zaka bata tun daga abin da Hajja ta riga ta yanke. Ka bata takardar ta kawai. Nasir ya ƙara ruɗewa yana tsiyayar da hawaye kamar mace ya ce, Abba ba zan iya sakin Jalila a cikin wannan halin ba, ina santa, don Allah ku taimake ni. Wani kuka Nasir ya ƙara fashewa da shi ya ce, wallahi Abba ba zan iya sakin Jalila ba sai dai in mutu. Hajja ta watsa mai wani kallo ta ce, kuma sai ka sake tan ko da kuwa za ka mutun ne, saboda farin cikin Jalila shine nawa, ba zan taɓa ƙuntata mata saboda kai ba, saboda haka ka rubuta mata takardar saki a yanzu ba sai an jima ba. Cike da matsanancin tashin Tashin hankali Nasir ya kalli Malam Ibrahim ya ce, "Baba." Malam Ibrahim ya saurin katse shi da faɗin, "Bayan da abin da zan yi maka Nasiru, saboda tun farko kai ne ka riga ka ɓata rawarka da tsalle. Kawai ka saki Jalila kamar yadda mahaifiyarka ta ce." Nasir na kallon Hajja da fuskar tausayi kafin ya ja da baya baya ya koma ya jingina da jikin kujera ya dafe kansa yana tsiyayar da hawaye. Yanzu shi ta yaya zai iya gangancin sakin Jalila yana ji yana gani? Ai wannan tamkar Hajja ta sa shi ne ya ɗauki wuƙa ya daɓa wa cikinsa. In ba haka ba, ta ina zai soma rubuta wa Jalila takardar saki? Safina dai tana gefe kawai tana kallon sa, ta jinjina kai a ranta tana faɗin, "Duniya kenan. Nasir ɗin da yake ta cika baki ya ce baya son Jalila, yanzu shine ya dawo yana kuka da idanuwansa saboda Jalila. Lallai rayuwa juyi juyi ce, kuma dukkan abin da ya baka dariya wata rana shi zai saka kuka." Hajja ta kalle shi tana hararsa ta ce, "Ina jiran ka Nasiru, na baka nan da minti 5 ka yi ka rubuta mata takardar sakinta, ba na son ɓata lokaci." Alhaji Badamasi Canji ya yi shiru ya dukar da kansa. Wata zuciyar ta ce, "Kada ka sa baki a cikin wannan rigimar, sanda aka fara shi baka sani ba, haka da za a gama ma baka sani ba." Aiko yayi shiru ya kama bakinsa ya kasa cewa komai. Nasir ya ɗago kai yana shashshekar kuka ya ce, "Shikenan Hajja, tunda dai kin zaɓi in saki Jalila in mutu a matsayina na ɗanki ko?" Hajja ta ce, "Eh, na zaɓi haka Nasiru." Yana girgiza kansa ya ce, "To shikenan Hajja, na saki Jalila saki ɗaya." Yana gama faɗin haka kawai ya tashi yana tangaɗi ya fice daga ɗakin yana dafe kansa da ke tsananin sara masa kamar zai tarwatse. Yana zuwa kawai ya shiga motarsa ya bata wuta ya fusge ta da mugun gudu ya fice daga gidan ya bar garin Gwarzo. Ita kuwa Hajja a can falon tana jin ya furta kalmar ya saki Jalila ta ce, "Alhamdulillah." Ita kuwa Jalila tana laɓe tana jin dukkan abin da ke faruwa, ta damƙe bakinta tana kuka a hankali, yayin da wata zuciyar take bata shawarar, "Anya Jalila kin yi wa Hajja adalci kuwa? Kin nuna kin tsani ɗanta ba kya ƙaunar zama da shi, kin kyauta mata kenan? Duk irin so da ƙaunar da ta nuna miki da ɗaukar ki da ta yi tamkar 'yar cikinta, sakayyar da zaki yi mata kenan? Jininta ne fa Nasir. Haba, wannan fa duk kawai ci kawai take miki Jalila." Take ta dinga ji a zuciyarta sam sam bata kyauta wa Hajja ba, amma ta san wannan hanyar ita ce kadai da za ta iya rama kwatankwacin abin da Nasir ya yi mata a rayuwa. Alhaji Badamasi Canji da Hajiya Sahura kuwa suka dinga bawa Malam Ibrahim da Hajji haƙuri, ita kuma Safna tana zaune jikinta duk yayi sanyi akan abin da ya faru. Ta rasa me yake mata daɗi. Suna nan a Gwarzon har yamma sannan suka yi wa su Hajja da Malam Ibrahim sallama suka fito za su tafi. Tunda suka fito Safna take kiran wayar Nasir amma a kashe. Har sun ɗauki hanya suna gab da barin Gwarzo sai gashi an kira Alhaji Badamasi Canji a waya da nambar Nasir. Yana ɗauka ya kara a kunnensa bayan ya yi sallama ya ce, "Nasiru, kana ina ne?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana yin shiru. Ya ɗan saurara daga can ɓangaren ya ji wata baƙuwar murya ta amsa masa sallamar saɓanin ta Nasir ya ce, "Ina shi Nasirin yake?" Ya faɗa sannan ya zaro ido cike da tsananin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hatsari kuma, subhanallahi, ga mu nan zuwa asibitin." Ya faɗa yana kashe wayar ya kira Malam Ibrahim ya gaya masa, shi ma a daidai lokacin ya fito ƙofar gida kenan zai je bakin kasuwa. Ya saki salati yana salallami ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hatsari kuma, subhanallahi." Ya ƙara maganar cikin rawar jiki ya juya ya koma cikin gidan da sauri domin ya gaya wa Hajja. Ita kuma Hajja a lokacin ta shiga ɗakin Jalila kenan tana lallashinta, haɗi da bata haƙuri tana kwantar mata da hankali. Suna cikin haka Malam Ibrahim ya faɗo ɗakin da sauri kamar an jefo shi yana kiranta. Hajja ta ɗago tana kallonsa ta ce, "Malam, lafiya?" Yana haki ya ce, "Yanzu Alhaji Badamasi ya kira ni, wai an kira sa Nasiru ya yi hatsari yana Aminu Kano." A kiɗime Hajja ta miƙe tsaye tana maimaita faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi hatsari malam?" Ta ɗora hannu a ka ta fashe da matsanancin kuka a cike da tashin hankali tana faɗin, "Na shiga uku, na lalace, na kashe ɗana da hannuna, na kashe shi malam, na kashe Nasiru. Na san dalilin sakin da na matsa yayi wa Jalila ne yasa, na shiga uku na." Ko ta kan Jalila bata bi ba, ta fita ta ɗauko mayafinta suka fita da gudu dukkaninsu ita da Malam Ibrahim suka shiga motar Alhaji Badamasi Canji da ya dawo don ya ɗauke su su tafi asibiti. Jalila ko da ta fito sun riga da sun tafi, ta fashe da kuka tana dafe kanta. Wata zuciyar ta ce, "Jalila, kin ga abin da kika aikata ko? Yanzu idan Nasir ya mutu ke ce silafa." Nan da nan ta ƙara shiga tashin hankali. Ta koma ɗaki ta ɗauki waya ta kira Nura tana kuka tana gaya masa. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri ki bar kuka, insha Allahu ni ma gobe da safe zan bar Kaduna in zo."
Bayan ta kashe wayar, sai kawai ta kira Sadiya Mansur tana kuka, take faɗa mata dukkan abin da ke faruwa. Sai a lokacin ne Sadiya ta kai take jin ashe Jalila matar aure ce. Sai ta gama gaya mata kana ta ce, "Haba Jalila, gaskiya kin yi kuskure. In har halaccin da kike cewa Hajja ta yi miki ne, in dai da wannan kika saka mata, to baki saka mata da abin arziki ba. Yanzu Hajja ta riƙe ki tsakani da Allah, ta fifita ki, ta ɗaga darajar ki, ta yi miki dukkan wani abu na rayuwa, ita da baban mahaifin Nasir. Amma a ce yau ki saka musu da wannan mummunar sakayya a gaban idanuwansu, ki buɗe baki ki ce ba kya son ɗansu? Haba Jalila, jininsu ne fa, kar ki manta fa kawai ci ta yi miki tana son ɗanta, amma saboda ta faranta miki ki yi farin ciki, ta gwammace shi ta gan shi a cikin tashin hankali da damuwa. Kuma kar ki manta dukkan wanda zaki aura sai dai ya biyo bayan Nasir. Tsakani ga Allah Jalila, baki kyauta ba, ki maza maza ki bi su, ki je ki gyara kuskuren da kika tafka. Amma dan kuskure kam kin yi kuskure, saboda haka wallahi ki gaggawar gyarawa. Amma maganar gaskiya san baki kyauta wa Hajja ba, baki saka mata da abin alkhairi kamar yadda ta yi miki ba. Kin bata wayanki tunda kika iya kallon ɗanta a gabanta kika ce ba kya son sa, ba kya son zama da shi. Jalila, wallahi zan gaya miki baki kyauta ba kwata-kwata abin da kika yi." Jalila ta fashe da kuka tana shasheka ta ce, "Insha Allahu." Sadiya ta kai ta yi tsaki ta ce, "To wai ke ba kya son Nasir ɗin ne?" Cikin kuka Jalila ta ce, "Ba wai ba na son sa ba ne, na tabbata soyayyar Nasir a cikin jini na take Sadiya, kawai dai na yi haka ne domin na rama abin da ya yi min." Ta ce, "To ai ya gane kuransa Jalila, ya yi nadama sosai. Haba Jalila, baki wasu Hajja adalci ba wallahi." Jalila ta sake fashewa da kuka, ta kashe wayar tana dafe kirjinta da ke mata raɗaɗi ta ce, "Yanzu idan Nasir ya mutu yaya zan yi?" Ta faɗa a fili tana ƙara sakin kuka mai taɓa zuciya da tayar da hankali. Ita kuma Sadiya suna gama wayar ta kira cousin ɗinta Sagir ta gaya masa ashe Jalila tana da aure, ta ɓoye musu ne bata gaya mata ba. Nan ya gigice ya shiga tashin hankali ya ce, "Tana da aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To tabbas na haƙura. Amma tun da Jalila tana da aure shine ba ta taɓa gaya mana ba, kuma ko a fuska ma ba ta taɓa nunawa ba, gaskiya ba ta kyauta mana ba." Sadiya ta kai ta ce, ai ita duka tunaninta mijinta fa ya sake ta ne saboda irin wulakancin da ya dinga yi mata shi da matarsa. Ya ce, "Ai kuma duk ta ƙare Sadiya, an wuce gurin. Ni dai Allah ya yafe min hira da matar aure da na dinga yi, ina ta gaya mata kalaman soyayya. Amma an tafka kuskure." Sadiya ta yi dariya ta ce, "Ai yanzu kuma komai ya wuce." Nan suka ci gaba da maganganun da suka shafe su kafin suka yi sallama. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Matar Nasir wanda Aisha Alto ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin ci gaban labarin.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube.